Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo da saurare, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka, wato UG Channel TV. To, kamar har kullum, suna na Jafar Musa D Lawal. Na shigo ne a cikin wannan tasha mai albarka, wato UG Channel TV. Ina son ba da wata gudunmawa akan falalar da take cikin wannan wata mai tarin albarka, wato watan Ramadan Karim. Ya ke ya kai dan uwa, kada mu bari a ci waɗannan tarukan falaloli su wuce mu a cikin wannan wata mai albarka, wato Ramadan Karim. Wata ne mai tarin falaloli, wata ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fifita shi daban a cikin kowane wata. Ya yar uwa, ya kai dan uwa, me ya kamata mu yi a cikin wannan wata mai albarka? Wata ne dai wanda muka sani Allah Subhanahu wa Ta'ala yana yafe mu dukkanin bayansa wasu laifuka da suka aikata mai a cikin wannan wata mai albarka. Ya yar uwa, ya dan uwa, ga abubuwan da ya kamata mu rinka yi a cikin wannan wata mai albarka: yawan sadaka, yawan yin nafilfilu, tsayuwar dare da yawan yin tasbihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya yan uwa musulmi, kada mu manta cewa shi wannan wata mai albarka wata ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ware mu bayansa wanda za su da yawa. Dukkanin watanni wata ne waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ana bauta mai, amma ya fifita wannan wata mai suna Ramadan Karim, wannan wata mai tarin albarka. Ya yar uwa, ya dan uwa, kada mu bari a ci wannan garaɓasa ta wuce mu a cikin wannan wata mai albarka. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV gami da nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, har da ma wa'azantarwa.